Kowa ya sani shugaban ƙasa Tanja Mamadu da ya yi riƙon ƙasar Nijar mutum ne wanda ya riƙe mutuncin ƙasar Nijar, kuma ya yi gugurmaya. Gugurmaya yau wadda gashi mun yi kaf daidai da ita tun sanda ƙasarmu ta sa niyya ta cewa za ta kare mutuncin 'yan Nijar daga rana ta 26 ga watan Julai na 2023. Shi ne yasa yau tarihin da za mu yi ya zo bisa kan cewa za mu gaya ma 'yan ƙasar Nijar bisa abin da mun ka riƙe da shi tsohon shugaban ƙasa Tanja Mamadu ya yi. Shi ne mutunci da gugurmaya da ya ba da kanshi ƙasar Nijar ta yi suna, kuma yau sunan nan gashi ya ƙara hitowa. Na biyu, sanin kowa ne, wagga shekara lokacin ya zo daidai da kokowar da muke yi 'yan ƙasar Nijar na ganin mun kare mutuncin ƙasarmu da duka wani azalumai na ciki da na waje. Don shi ne yau mun kai niyyar cewa bisa ga ƙoƙarin da shugabanni na yanzu kenan gayi bisa ga tsari na tsaro da kuma kare mutuncinmu, ya kamata yau ƙungiyarmu ta hiddo ga sanarwa. Na farko shine muna jinjinawa da ba da girma ga tsohon shugaban ƙasa Tanja Mamadu bayan ya rasu, kuma Allah ya sa ya huta, Allah ya rahamashe shi. Na biyu shine muna jinjina ma waɗannan ma'aikanta namu na yanzu, inda bisa ga shugabancin Le General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shi da ya yi kokowa, ya yi gugurmaya don saboda wannan rana ta 26 ga watan Julai ta samu. To kuma yau mun gani cikin ikon da ya kai, iko ne wanda ya ɗauki siffa na tsohon shugaban ƙasa Tanja Mamadu na kare mutuncin Nijar. Na uku, muna jinjina musu da ƙoƙarin da suke nan gayi na ganin tsadar rayuwa ta rage, bisa ga ragin kuɗi na mai, bisa ga rage kuɗi na sima, da bisa ga tsari na lahiya. Mun ga duka matakan da an ka ɗauka matakan ne masu kare mutuncin 'yan ƙasar Nijar, da kuma tsare-tsare da ana yi na kafa kamfanunna duka cikin ƙasar Nijar, kamar gida na gina raffinerie da za a yi Doso, da wata kuma da za a yi ta gina ƙarhe na gina. Na huɗu shine muna kira 'yan ƙasanmu bisa ga wagga tahiya, kowa ya san nauyin da ya rataye gare shi don saboda ya kare mutuncin ƙasar Nijar bisa ga hudda da ƙasashe. Duk inda ka shiga ka san ƙasar Nijar ce ka zo za ka hidda ma hakinta, kuma cikin mutunci da cikin ladabi. Na biye shine mun ji daɗi da su waɗanga ƙasashe da Nijar da Mali sun kai yunƙuri bayan duka abin da ƙasar Faranshi ta so ta yi ta nakasa su, sun ka samu ilimin cewa sai sun sa wata ƙungiya da ake ce ma AES. To muna jinjina musu, kuma ƙoƙarin da suke nan gayi muna kamawa don saboda mu ga na farko mun hita cikin wagga waɗanga kuɗi na Turawa da ake ce ma Faransa fa da ƙasar Faransa take nan ga zalunta musamman shi. Na biyu kuma da mataki ne da suke ɗoka na ganin cewa 'yan ƙasanmu da 'yan ƙasan Mali sun samu sauƙi bisa ga tahiya da komowa.
Ta wani ɓangare kuma, a ranar ta yau ne dai aka yi jana'izar tsohon daraktan hukumar rediyo da talabijin na ƙasa ORTN Loic Crespin, wanda Allah yi wa cikawa a ranar shekaran jiya Juma'a a Rabat, babban birnin ƙasar Morocco. Ɗimbin jama'a ne, musamman abokan aiki 'yan jarida, suka yi cincirindo a makabartar musulmi da ke unguwar Yantala a nan birnin Yamai ɗin, inda aka yi jana'izar tasa. Shi dai Loic Crespin ainihi ma'aikacin ORTN ne, inda ya kwashe tsawon shekaru da dama yana aiki har ya riƙe mukamin na babban daraktan gidan. Kana daga nan, bayan an sauke shi daga wannan mukamin, ya ci gaba da aikin shi a matsayin shi na jami'in yada labarai, inda musamman ya riƙe mukamin sakatare janar na ƙungiyar rediyoyi da talabijin na ƙasashe masu magana da harshen Faransanci, wato CIRTEF, a birnin Bruxelles na ƙasar Belgique.
Kana bayan ya dawo gida, Loic Crespin ya riƙe waɗansu mukamai, inda ya riƙe mukamin babban daraktan TDN, wato hukumar kula da watsa shirye-shiryen rediyo da talabijin a cikin ƙasar nan. Kana kuma ya kasance mai ba ministan yaɗa labarai shawara a wasu lokuta. A taƙaice dai, ya sadaukar da rayuwarsa wajen gudanar da aikinsa a matsayinsa na jami'in yaɗa labarai, tare fatan Allah ya ji kan musulmi ya kuma gama rai da gafara. Gidan rediyon jihar Damagaram ya cika shekaru 30 daidai da kahuwa. A tsawon wannan lokacin, gidan rediyon na jihar Damagaram RGZ ya taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa don haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan, raya al'adu da kuma wayar da kan jama'a akan duk wasu ayyukan ci gaban ƙasa baki ɗayansu. A ranar jiya ne ma aka kammala shagulgulan da aka shirya domin nuna irin jin daɗin da ake da shi dangane da cikon shekarun 30 daidai da gidan rediyon ya yi. Ga rahoton da wakilinmu Usmailu Usman ya aiko mana daga can jihar ta Damagaram.
Wannan shagulgula na cika shekara 30 da tashar gidan rediyon jihar Damagaram JRGZ ta yi da soma watsa shirye-shiryenta, an kawo ƙarshen su ne a ƙarƙashin jagorancin hukumomi na bariki da gargajiya da jagorori na jami'an tsaro, kuma da shugaba ta gidajen redika daban-daban na ƙasa, wadda ta wakilci babban darakta janar na RTN, da mambobi na kulab da fada da sauran al'umma, inda aka soma da sauraron waƙoƙi daban-daban kamar su Gaje Banya.
Labarin gida guda na waje sai yara diyan jihar Damagaram ta ne, sai ku zo jihar ta
Herbe Municipala. Da Orchestra Haske Star. Da Slammer.
Ils sont ici, avec moi, avec toi, avec vous, avec nous. Ils réveillent le Niger chaque jour, chaque soir, chaque nuit.
Kuma da troupe theatral ta gidan rediyon jihar Damagaram, inda ta yi wasan kwaikwayo a bisa kan mahimmancin sauraron radiyo.
Don Allah tambaya kuke yi. Gidan radiyon jiha.
Shugaban gidan rediyon jihar Damagaram ya yi amfani da wannan dama inda ya ƙara kai godiyar shi zuwa ga magabata na jihar Damagaram da sauran al'umma irin gudunmuwa da suke kawowa ga wannan tasha ta gidan rediyon jihar Damagaram, inda ya kira da ma'aikatan gidan rediyon jihar Damagaram na su ba da himma a bisa kan aiki. Kuma an yi tambayoyi da ba da amsa wanda muke cewa kacici-kacici, inda a nan aka yi ba da kyaututtuka daban-daban. An yi amfani da wannan dama da darakta na gidan rediyon jihar Damagaram, inda ya ba da takarda ta yabo ga wanda suke ka tasu gudunmuwa ga wannan tasha ta gidan rediyon jihar Damagaram, kamar wannan makaranta wadda take horar malamai asibiti da jin kai da aka san da sunan Espace, musamman ga jagora ta fuskar jihar Damagaram, Madan Abdullahi Amina Wakaso, kamar su Alhaji Abdulnasir Ibrahim, PDG na Staff SJ Sara, kamar su Alhaji Yahya Mambara. An kawo ƙarshen wannan shagulgula cikin annashuwa da nishaɗi, kuma da fatan Allah mai kowa mai komi ya nuna mu shekara mai zuwa.
Duk dai a jihar ta Damagaram, ƙungiyar nan ta farar hula M Sosando ta gudanar da wani rangadi a cikin yankin Kanci Mata Mai, inda suka je domin faɗakar da al'umma ko wayar da kan jama'a akan mayya-mayyan manufofin da shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, Général de Brigade Tchiani Abdurrahman ya sa gaba domin ceto ƙasar Nijar daga halin ha'ula'in da ta faɗa, musamman 'yan shekarun baya-bayan nan. Ga ƙarin bayanin da Rufai Iliyasu, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta M Sosando, ya yi wa abokan aikinmu na jihar ta Damagaram.
Wannan zaman taro ne takamaimai wanda muka yi hira da al'umma, muka faɗi irin ƙuduri ko kuma guri da shugaban ƙasa yake da bisa ƙasar Nijar, yanda yake so da dabarun da yake so a bi da hanyoyi na a gina ƙasar Nijar. Kenan cikin wannan muhawara da aka yi, al'umma sun tashi katutu tubarkalla, sun ɗauki magana, suka ba da albarkacin bakin su bisa kan wannan maudu'i na irin hangen shugaban ƙasa yadda za a gina ƙasar Nijar. Dukkan ra'ayoyi nasu in ka diba za ka ga cewa lalle mutane da zalla sun gamsu kuma sun yarda kuma sun ba kwamitin ceton ƙasa amana, kuma kana jin da cewa da sun yarda da kwamitin ceton ƙasa shine CNSP, Amma kuma al'ummar na in ka saurare ta kasancewa da kana jin cewa da cewa su ma suna da guri kuma suna jiran da CNSP ta kama musu buskan bangarori da yawa. Kenan gani nake gwamnati tana da hanyoyi wanda ya kamata a ce koke-koken nan duka 'yan mun dunkula su mun je mun kai su, gwamnati tana da hanyar da za ta bi ta saurari wannan koke-koke na talaka, ya zama cewa kuma an ɗauki mataki dan talaka ya ƙara tabbatawa da cewa mulkin gada ake saboda shi ake, kuma zai ƙara danƙon zumunci da danƙon yarda tsakanin talakawan kansu, kuma zai ƙara danƙon amana tsakanin hukumomi da talaka. Yake nan muna kira ga hukumomi da a ƙara zage dantse. Gwagwarmaya yanzu ne aka fara ta, al'umma suna shirya su kama hukumomi, amma kuma akwai wasu koke-koke wanda in ka diba dole ne sai an tsaya an yi karatun ta natsu an yi maganinsu.
Duk da game da gudunmuwar da ƙungiyoyin farar hulan ke bayarwa wajen ci gaban ƙasar nan, daga nata ɓangare ƙungiyar Kwasnas a can Difa ita kuma shara ce, gayyar shara ce ta shirya domin tsabtace filin kokowa da wasu sassa na birnin na Difa. Babban magajin garin na Difa, Laftana Kanal Abdu Halilu, ya zagaya ya je wurin domin jinjina ma waɗannan 'yan kishin ƙasa dangane da ayyukan da suke yi. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Abdurrahman Bukari ya aiko mana daga can Difa.
Ma'anar wannan aiki na shara da haɗaɗɗiyar ƙungiyar Kwasnasa reshen Difa ta gudanar a wannan safiya ta yau a nan filin kokowar garin Difa shine dai na ci gaba da kawo nata ƙoƙari zuwa ga ayyukan ci gaban ƙasa.
Za a yi kwamɓala na tace 'yan kokowa na jihar Difa. Kenan aka ce jihar Difa za a yi tace 'yan kwamɓala wanda za su je Doso kokowa. Kenan mu ya shahe mu. Kenan abu mu kawo aljihunmu, ya kamata a ce da ƙarfinmu mun zo mun kawo musu gudunmu. Su ma 'yan kokowan namu su tabbatar da muna son su, su kyauta wuri mai kyau, su yi entraînement mai kyau, kuma su je da ƙarfin guri kamar yadda mu muka zo musu da namu guri na mu share musu wannan wurin. Su ma su yi wannan ƙoƙarin saboda menene maire da gwamnan jiha suna gwada mana cewa menene ya kamata mu yi. Kenan mu bai kamata mu kwanta. Kuma tunda mu mu kwanta ba, kenan bai kamata ba matanmu da ɗiyanmu da jikokinmu su ma su kwanta. Dole ne garinmu ne, ba wanda zai mana, mu za mu ma kanmu da kanmu. In ba mu ma kanmu ba, ba wanda zai zo ya yi mana wannan aikin.
Magajin garin Difa, Litana Colonel Abdu Halilu, da ya halarci wurin wannan shara, ya yi godiya wadda ba misali zuwa ga mambobin haɗaɗɗiyar ƙungiyar Kwasnasa.
Na gode musu kafin su tun da suka zama ko da ni da su duka muna dibi waje guda. Tahiyar mu guda mu da su, don sai in ce na gode musu. Kuma ba 'yan kusan suka zan gode ma ba, dukkan jeunesse kin Difa suna da wannan volonté. Akwai wasu suna yi wani waje goma, akwai salubrité za a yi duk kuma jeunesse ce za su yi shi. Vraiment na gode musu ƙwarai zuciya.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar Kwasnasa a cikin nata ƙoƙari dai na sa ran ci gaba da waɗannan ayyuka zuwa ga sauran wurare na garin Difa.
Duk da game da tsaftar, mu gangaro jihar Damagaram, inda can ɗin ma mata 'yan kishin ƙasa Femmes Engagées suka shirya wata gayyar shara domin tsaftace wurare da dama a cikin birnin na Damagaram, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Kasum Muntari ya aiko mana.
Ita wannan babbar gayyar shara da al'ummar Damagaram suka shirya a ƙarƙashin inuwar wani gungu na mata masu kishin ƙasar nan tamu, a sahun gaba mai ɗakin wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram, wato Alhaji Isu Mamman, wadda ake kira da suna Zainabu Sallau, ya biyo bayan wato kiran da magabata na ƙasar nan suka yi domin a inganta sha'anin tsafta, tsafta cikin addini, tsafta kuma ƙoshin lafiya. Don haka suka zaɓi santar ɗin nan da ake kira da suna Centre de Santé Intégré, wato wannan likita ta unguwar Share Zamna da ke cikin wato arrondissement ta 4. Tubarkalla, al'umma ne maza da mata, ɗan mutum da ɗan mutum suka haɗu domin karɓa wannan kira na madam wato Zainab Sallau. Alamar tabbatar da cewa al'umma suna goyon magabata na ƙasar nan tamu, a sahun gaba Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Saboda haka ɗaya daga cikin shika-shikan waɗanda suka shirya wato wannan gagarumin biki ta nuna farin cikinta da sunan Madam Zainab Sallau kamar haka.
Ai na ji daɗi sosai, ba ma mata kawai ba, maza ma suna nan, yara da manya duka, kowa da kowa ya halitta wannan. Wallahi cikin jin daɗi nike. Zaɓen asibiti zama in an yi zancen shara, an yi zancen tsafta, abu na farko da ya kamata a tunana shine kiwon lahiya. Kenan wannan Kiwon lahiyar ne da muka diba muka ga ya kamata a fara harkar tsabta a nan, dan shi muka zo a wannan CSE an ka fara shi.
Mu sanar da ku cewar wannan gagarumin aiki na kai da kai ya samu kasancewar tubarkalla ɗaruruwan wakilai na fadodi da kulob da ƙungiyoyin matasa da na iya mata, alamar tabbatar da cewa su ma sun kawo goyon bayansu ga wannan gagarumin aiki na taimakon kai da kai. Akan haka ma wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram, wato administrateur délégué Alhaji Isu Mamman, tare da magatakarda na ofishinsa da kuma wakiltattun hukuma daban-daban na cikin arrondissement daban-daban na wannan birnin Damagaram, dukkansu sun kasance wajen wannan babbar gayya don ƙara girgiza ma mahalarta taron damtse da ƙara ma waɗannan ɗiya mata kuzari game da wannan aiki da suke na tsafta na inganta lafiya a ko'ina cikin faɗin wato wannan birnin Damagaram. Kuma sun yi fatan sauran ƙungiyoyi da sauran dukkan ɗaukacin al'umma su yi koyi da wannan kyakkyawan misali.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda CD Abdurrahman zai zo muku da wani sabon shirin. Sai an ku.
An yi wani zamani a kudu maso yammacin ƙasar Nijar ta yanzu inda aka samu wata shugaba ga al'ummar Azina Hausa da ake kira Sarauniya Mangu. Kalmar sarauniya dai kalma ce ta jagoranci da zarumta da ake siffanta shugabannin Lugu da ita. A ƙarƙashin mulkinta, Sarauniya Mangu ta jagoranci mutanen Lugu cikin nasara, martaba da kuma bajinta. Masarautar Lugu na ɗaya daga cikin masarautun Hausa masu daraja da kuma tarihi. Sarauniya Mangu ta yi fice sosai da hikimarta da zarumtarta da kuma sadaukar da kanta ga al'ummarta. A watan Janairu na shekara ta 1889, bataliyar dakarun da Faransa ta turo domin mallake yankunan tafkin Chadi ta ci gaba da tahiya tana mamaye sassan nahiyar Afirka ta Yamma har zuwa inda ta ci karo da Sarauniya Mangu, wacce ta daƙile wannan tahiya da manya-manyan mayakanta jajirtattu. Kwashi ba daɗin da aka yi a yaƙin Lugu, Faransa ta jiye ma jikinta kuma har abada ba ta manta gumurzun da ta sha ba a lokacin.